والشكر لله ثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara godewa Allah wanda ya nemta mu da nemar musulunci, ya kuma kaddara mana sake dawowa a wannan mako domin ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan karatu namu na Sharhu Usulul Thalatha, wanda yau insha Allah za mu tashi a darasi na shida. To kamar yadda darasin ya gabata ko kuma karatukan darussan da suka riga suka shuɗe, Mala yana tafe dangane da abin da ya shafi waɗannan masail guda huɗu. Masail hudun nan: maganar ilimi, maganar aiki da ilimi, maganar kira zuwa ga ilimi, haƙuri akan da'awa da za ka yi kuma ka samu cutuwa a ciki. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu. Cike da Allah, Mala ya kawo mana bayani dangane da abin da ya shafi ilimin nan da muhimmancinsa, wajibcinsa akan kowa da kowa. Inda musulmi ne kai, namiji ne kai ko mace ce ke, ba ce ki ƙunshi a cikin ɗaki saboda haka ke ba ki neman ilimi ba. A'a, neman ilimi ya zama wajibi. Matan manzo Allah suna da ilimi, matan sahabbai sun yi ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su ilimi. Da aka yi ilimi mata, ilimi muhimmin abu ne. Ko da zaman gidan miji mace za ta yi, to sai da ilimi. To haka ɓangaren yin aiki da ilimin, wajibi ne kai aiki da shi domin amana ce ma. Ka sani, to saboda haka kai aiki da wannan sanin. Kada zamana kana da ilimin amma kuma da kai da wanda ma bayi da shi, to tamkar ɗan juma da ɗan juma kuke, Allah sauke. To wannan ma mun yi bayani wanda mala ya kawo mana kaɗan daga cikin abin da za mu fahimta na yin aiki da wannan ilimin, musamman abubuwan nan guda biyar na rukunai na musulunci, san su, haka kuma rukunai na imani guda shida da ya zo da su ya shimfiɗe mana. To yau a shafi na 9 za mu tashi al-thalisatu, wato gaba ta uku, addu'a ilaihi, yin kira zuwa ga wannan addinin. Kira wazantarwa ne, ka yi umarni sannan ka yi hani saboda mutane su karɓa. Wanda Allah bai zauna ba, wa'azantarwa ya yi, ya isar da saƙon da Allah ya turo shi da shi. Sannan kuma haka ya tura sahabbansa wuri da wuri, saboda haka sun kai saƙonni. Lokacin da halifofinsa suka zo suka halifanci, saboda haka sun tura da irin waɗannan saƙonni. A haka ne sai ya zama da cewar musuluncin ya yaɗu, ya shiga duniya ko ina da ina, ko muka zama abu ɗaya saboda wannan igiyar guda ɗaya ita ce igiyar la ilaha illallah. Allah ya datar da mu. To wannan kira, mala ya ce an tada'u ila hadha ad-din, kai kira zuwa ga wannan addini, wa tansahu nas, kai wa mutane nasiha, bi an yastaqimu alaihi, domin su tsayu akan wannan addinin, wa turshidahum, ka shiryar da su, wa ta'muruhum bil ma'ruf, ka umarce su da yin kyakkyawan aiki, wa tanhahum anil munkar, sannan kuma ka yi musu hani da mummunan aiki. To nan a nan aikin yake. Ko cikin gidaje na iyalai, mata da miji da 'ya'ya da Allah ya ba su, to wannan aikin shi yake samu, amma ko muke wasa da shi. A nan gaba ɗaya saƙar da muke ɗaukowa take warwarewa. Ka kula da ɗan, ka faɗa masa, ka ce ya yi, Ko a'a, zuba mar ido kai. Yanzu kusa abin da ya fi faruwa kenan, sa ido. Yaro ya taɓarna, amma ba za ka ce ya yi ba, ba za ka ce ya bari ba. Kawai shi sojan ne malamin kansa, kawai duk ta inda ya ga dama ya yi abin da yake so. To kai baka hana shi ba, a waje wa zai hana shi? In wani ya masa magana, saboda haka kun ga sai ya zama fitina kenan. In ga an hana, to kawai mai ƙarfin hali ne zai iya daurewa, to saboda haka shi kuma sai ya hana. Ko mai ta fanjama aka ce fanjam, ba don yana so ba, saboda dama harka na tarbiyya kama kama ake yi, kuma yana samun tushe daga iyaye. Dole wannan ƙauna da wannan soyayya da ku ke ganin kamar kuna son 'ya'yanku ba zai fa'idantar da ku da komai ba. Dole sai kun so sun, ba sai kun ƙi su ta yanda duniya za ta so su. Ku so su ta yanda kuma duniya za ta ƙi su. In kun ci gaba da nuna wannan, to ba za su yi daraja a wajen al'umma ba. Kuma wanda ya sa kowane yaron yake wala abin da ya ga dama. Yanzu kwanan nan waɗannan 'yan dabar da kwamishinan 'yan sandan nan, Allah ya saka mata alheri, ya dage ake ta kamawa. Kun ga an kama gidajen sama da mutum 100, da wajen mutum 100 da wajen 40. Ran da aka kai su kotu, an saka a rediyo lokaci guda na irin hukunce-hukuncen da aka yi wasu daga ciki. An ɗaure wasu watanni 15 babu tara, an ɗaure wasu watanni 4 har da bulala 12 biyu. Duk muna ji aka zane su, ce an yi daidai. Amma abin da zai baka mamaki, ɗan jaridan nan abin da yake cewa kotun nan makare take da maza da mata, iyayen yaran duk sun biyo sawu. Ku duba dai abin da kaga ɗan sanda ya bincike, ya tabbatar da laifi, ya kai kotu, har kotu ta yi hukunci, kai ka san ya aikata, an samu shaida gamsasshiya, saboda haka aka yi masa hukunci. To amma ka duba saboda tsabar gata, idan da mutumin da ne, wallahi ko kallon inda kake ba zai ba, ba za shi ba. Wannan sakacin namu yayi yawa. Mun bar yara sun rena kowa da kowa. Tunda shi ya rena gidansu ma, to dama waye kuma yake da gashi a kansa? Waye yake kallo da daraja? Babu. Shi yasa yanzu kun gani zagin malamai yayi arha, zagin shugabanni yayi arha, zagin sarakuna yayi arha. Kowa a zage shi. Komin irin laifin da aka yi maka, ya za ka yi zagi? Addini akwai zagi a ciki? Wanda Allah ne ya hana zagi ko? Ya hana. To amma sai ya ga mutum ya ta karkare yana zagin mutane, yana cin zarafi. Allah sauka. Mu dai gyara in muna son ganin nasara. Kuma yanzu kun ga wannan matar da ita ma aka ɗauke yarta, ina nufin wanda aka kama shi ya yi garkuwa da wata yarinya ya shekara 2.5. Don Allah, idan ana jin wa'azi kuma an yarda da tarbiyyar baya, ya ya mace shekara 2.5 za a bata ta fito ƙofar gida, har maƙocinsu ya iya samun damar ya ɗauke ta ya tafi ya je fara neman miliyan 2? Fi sabilillahi. Laifukan namu ne, amma mun kasa gane namu ne, kuma sai mun gyara wallahi. In dai ba mu gyara ba, to haka ba za a yi ta tafiya ba. Yanzu idan da a ce hukunci ne irin wanda kawai a ce je kai kayanka, da uwar da uban ba sai an hukunta su ba wannan. Ki bar yarki ta fito shekara 2.5. Shekara nawa yanzu ake jin labarin fyaɗe da ake ta yi ko? Amma wai ta bar yar, kuma sai daga bayan wani abu ya faru kuma sannan ta zo ta kama kuka. Kai uban, me tsarin gidanka da ka bar gidanka saka kai a buɗe, duk abin da ya ga dama ya faɗo, duk abin da ya ga dama, saboda haka ya waje. Nan aka dinga jigidar yaran nan kamar ba a so. Sata, a zuwa ɗauki ɗan mutane a tafi da shi, an canja masa suna, an canja masa addini, an canja masa al'ada, an canja masa yare. Har yau fa akwai wanda suna nan cikin bakin cikin wannan, wasu kuma bakin cikin ma ya sa sun ma rabu da duniya saboda ɓacin rai. Wasu sun ce sun je ga 'ya'yan nasu suna gani, amma an ce kuma ƙarshe ba nasu ba ne. To sakacin duk yanzu yana nuna na menene? Ana ta jan kunne, ana ta faɗa. Me yasa ba za ku ji magana ba? Wannan 'ya'yan amana ce, an faɗa an maimaita, kuma sai Allah ya tambaye ku wallahi kan amanar da ya ba ku. Da aka mu daina sakaci, a daina. In kunne ya ji, To gangar jiki ce ta tsira. To da haka wajibi ne ya umarni da kyakkyawa, wannan shine wa'azantarwar, a kuma yi hani da mummuna, abin da yake baya da kyau, to ya kamata mutane su gane su daina. Wannan aikin malamai ne, ko malamai ba za su daina ba, kuma ko me zaka ce da su dole sai sun yi, sai sun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gama wa'azinsa ya tafi, wasu ba su yarda da shi ba, marasa rabo. Ga shekara 23 a ce kana wa'azi, saboda haka babu raba. Duba Annabi Nuhu ya zo ya ta wa'aza shekara 950, amma mutum 80, a wani ƙaulin ma mutum 40 kadai su suka yarda, shekara 1050. Allah kyauta. Wannan rashin rabo ne ko? Subhanallah. To Allah ya datar da mu. To dan haka ci gaba da wa'azi wajibi ne, ko me za a faɗa ma ko me za a ce da kai, ka yi umarni kuma ka yi hani. To mala ya ce hadhihi da'awa, hadhihi hiya da'watu ila din al-islam. To wannan ita ce da'awar zuwa ga addinin musulunci, kira ɗin umarni da kuma hani. Fa ala kulli muslim, yana kan kowane musulmi an yad'u ila Allah, ya kira zuwa ga Allah hasbi taqatihi, gwargwadon ikon yinsa, gwargwadon iyawarka. Karka ce sai ka tara zurfin ilimi, kai sai an ce maka ka harshakin malami ko bijimin malami, abin ba haka yake ba. Ka sani to gwargwadon abin da ka sani a majalisar ku, kan bencin ku, kan tabarmar ku, kan kwanar ku, ƙofar gidaje da kuke zama ku hira, ko ma ina ne, to kar ka yadda a je a zauna a tashi babu umarni babu hani. Ka hau a daidaita, kin haɗu da kan aje a sauka, kin haɗu da yan uwanki mata a ciki, kafin ku rabu, me kika yi na umarni ko kuma me kika yi na hani? Balle yin laifin yanzu ya zame mana kamar tamkar ado, tunda ba kunyar yin sa ake ba. Mace ta shiga cikin adaidaita kuma ta kama ba da nono. Mace ta shiga cikin adaidaita ta fara zancen mijinta ko zancen gida, baki da sirri. To ke da yake tare da ita yanzu baki hani ba, ai wazi ya same ki, tunda kin san kina da ilimin wannan abu mai ba mai kyau ba ne. Da daina aibantawa. An shiga an fara ɗore-ɗoren ashar ɗin su wane tsinannu, su wane kaza, aka ce a'a, wannan ba daidai ba ne, ba zai ba da mafita ba. A gyara, a gyara. Saboda shugabanni suna jin jiki ko? Allah ya sauwaƙe. Mun yi ta kira, mun yi ta faɗa. Abinci wahala, abinci tsada, mutane na jin yunwa, ita kuma yunwa mahaukaciya ce. Idan shi ciki kawai baka bashi ba, me yake nema? Shi a mutu yake nema ko? Fitina. To kawai yanzu a magance yunwa da ta damu al'umma. Matsalolin duk da muka yi ta hangowa, muka yi ta faɗa, to yanzu a yi la'akari da su. Shi da subsidin nan dama rana ɗaya aka yi shi, rana ɗaya kuma ana iya cewa an gyara. To a gyara, a gyara. Maganar tashin dala rana ɗaya aka zo tana 400 da wani abu, aka zo aka cicciɓa ta kawai shi kenan sululululu ta tafi. To a janyo ta baya ta dawo ita ma a gyara. In mutane suka koka a waiwaye su. Tsananin ana jin tsanani, ku ba za ku gane ba saboda kun yi nisa. Kuma abin da mashawartan ku suke gaya muku cewa 'yan adawa ne, ba 'yan adawa ba ne, dukkanmu ne gaba ɗaya ana shan wahala, ana shan wuya. Dole a taimaki bayan Allah. Ita wannan Najeriya ba irin ta jiya ba ce, duk abin ya hautsi ne gaba ɗaya. Saboda haka idan kuka gyara, ku kanku taimakon kanku ne, kuma Allah ta'ala zai muku albarka. Allah zai sa albarka a cikin mulkin ku, Allah zai ɗaukake ku kuma zai sa ku gama lafiya. Kuma bayan ba nan kamar yadda ake wa irin su Malam Umar Musa addu'a kuma sai a yi muku addu'a ta fatan alheri. Kullum aka hasko shi kun ga sai an yi masa mai fatan alheri, a ce da yana nan, saboda shi ya rage kuɗin mai. To wannan ne gwada mana kenan in abu yayi gaba yana iya yi baya. Amma su daga baya baya kawai duk abin da ya gaba ya yi gaba, sai a fage maka a ce Turawa, a ce IMF, a ce World Bank, a ce wace tsiya, har aka zo kan fitina samowa. Ko kuma muka ce ba a samu mana komai ba. Ka taɓa magana samowa auren jinsi ba ma yi. Allah ya sauka, Allah ya datar da mu. To da haka gurgudan iyayewarka wajen hana barna, wannan wajibi ne ka hana.
Wa ilmihi, da gwargwadon ilimin mutum. Wa kullu wahidin, kowane ɗaya, rajulin aw imra'atin, malam ya ce namiji ne ko mace ce, alaihi qisṭun min hadha alwajib, yana da wani rabo ko yanki daga cikin wannan wajiba na lalle ga abin da za a yi. Da aka babba da ƙarami, ka san abu babu kyau, ce a ba kyau, a gyara. Ga ana ba daidai ba, ka ci wannan abun fa akwai gyara a kansa. Wannan wajibi ne akan namiji da mace. Shi yasa na ce ko da macen da take cikin adaidaita ta gane abin da bai kyautu ba, saboda haka ta gyara. Ne yanda na sani da wallahi muna yara, mata ma tsawatar da mu suke akan hanya. A ga cewa kuna wata ƙiriniya da bata dace ba, mace za ta wuce, za ta tsaya da lullubinta ta ce kai ku daina. Ta ga ana faɗa ba za ta wuce ba, ta ce kai ku bari. Amma yanzu za ga kusan duk babu wannan. To wannan gashi mala ya ce wajibi ne, wajibi ne a kanki. Ya gana ba daidai ba ki hana a gidan suna, ya gana ba daidai ki hana a gidan biki, ya gana ba daidai ba ki hana. Kamar yadda na ga bidiyon wata mata kwanaki a wajen biki, ina jin ko gayyato ta wani abu aka yi, MC dai ya bata mic, wallahi sai na ji kawai ta buge da wa'azi akan irin abubuwan da ake na wannan raye-rayen. Ƙarara ta fito ta gaya musu gaskiya ƙarara, wallahi bata tsaya wani ɓoye-ɓoye ba. Na ce wannan lallai ta yi aikin da'awa. Ina musu cewa wannan kuskure ne, bai dace a zo ana ina uban amarya, ina uban ango, ina amarya, ina ango, ina baban amarya, ina baban ango, duk sai a cakuɗa su. Sai a yi rawa amarya da ango na uban ango. Wani ma da aka nuna min takaici da haushi, wallahi uban har wani kwaɓa riga yake yana cilli da rigar. Uban angon ne ba gaba ɗaya shi ranar ai wai ranar murarsa ce. Wata uwa kuma wai da ta zo tana nata sabgar ake mata magana, ke kuwa yanzu saboda ca ku ƙyale ni, ku ƙyale ni da Allah ya raya ni na ga wannan lokacin, to so yake Allah kuma ya kashe ki daidai ƙarshen lokacin, lokacin da yake zo saboda haka hau tambele. To cire kunya yanzu suke gaba ɗaya, cire kunya suke yi, ba ruwansu. Kiri-kiri kawai sai ta fito ido kyar an gaya maka, tana kallon kowa, ba ta shakka kowa, ta fito da jikinta a gaban kowa, kuma ƙarshe ta rausaya kuma ta juya. Ba wanda zai ce mata a'a. Kun ga ita da aka ce mata a'a ɗin ma sai ta ce me? A'a, batta. Allah ne raya ta ma har ma za ta ga wannan bikin. Allah ya sauke. Da Bahaushe da Fulata ne duk ba san wannan abubuwan ba. Komai za a yi malam cikin kunya, cikin girmamawa, cikin mutuntawa. Allah ya sauke, Allah ya sa mu gane. To saboda haka wajibi ne wannan malam ya ce kowanne yana da yankinsa ko rabansa daga cikin wannan wajibin min at-tabligh, na daga isarwa, wa da'awa, da kuma yin kira, wal irshad, da shiryarwa, wan nasiha, da kuma yin nasiha. Waɗannan abubuwan ka isar, ka kira, ka shiryar, ka faɗakar. Wannan wajibi ne akan kusan kowa kawai. Duk abin da ka sani to kai ƙoƙari ga an gyara. Shi yasa na faɗa mana daga gida, daga gida kurakuran da yara suke yi yanzu har su fito waje su dinga abin da suke so, daga gidan suke farawa. Ka raba ɗanka da wanda zai fusgi ɗanka, samar mar sana'ar yi, kai shi makaranta, dinga bibiya. Idan ya zamana cewar ka ga sababbin halaye da ya shigo da su gida, ka ɗauki mataki a kai. Kar ka ce yaro ne, eh to ai shi girma yake, kuma wannan abin idan ka bari ya huda shi, baka yi masa hukunci ba, baka tsaye da shi ba, baka nuna masa kuskuren ba, shi abin da zai ɗauka wannan abin mai kyau ne. To cikin ƙarin kurakuran da iyaye suke a yanzu shine ya ce ai yaro ne, sai ya za ka yi, ɗan zamani ne. A kawo adda a ajiye a gida, a kawo gora a ajiye a gida, a kawo makamai manya-manya da ta ajiyewa a cikin gida, kuma ka kasa magana, ka kasa ɗaukewa, ka kasa yi martsawa. Ai.
Ai kara in ka ga ya fara shigo maka da shi gida, to dama ɗauki mataki akan wannan karar, saboda soma-soman zub da yawo, soma-soman hauka aka ce zub da yawo. Wannan ne ya fara nuna alamar gobe za a kawo maka adda, ko a ka a ce ta wani ci kayan wani ne. An fara kawo caji, kaga ɗanka da waya sai ya ce ai ta wane ce, kai kuma ba bibiya. To shi wanan ba su da gida, wanan ba su da wajen da za su yi caji, ce ai ajiya ya bani. To shi wanan shi bai iya ajiya ba, sai in ta kwaɓe sannan kuma aka ce ta sata ce, kuma sannan ya ce a'a dama wane ne ya bashi. To ita kuma hukuma babu ruwanta, yanzu bincike za ta abinda kuma ta tarar na laifin, saboda haka shi za ta zartar, shi za ta zartar. To lallai mu ɗauki wannan nasiha da malai mana. Sannan ya ce wa an yadawa ila tauhidillah, kiran da za ka yi a wajen wa'azantar wannan kira zuwa ga kaɗaita Ubangiji Allah guda ɗaya ne. Wannan fa daga nan har a tashi alkiyama wannan wa'azin ba zai ƙare ba, saboda har yanzu kasuwar bokaye na nan na ci gaba da ci, yan tsubbu, yan surkulle, matsafa da sauransu. Ga Allah ana nuna maka Allah ka kaɗaita shi, kuma ya ce in ka roƙe shi ya amsa maka, kuma an roƙa ya fi sau shurin masaki kuma ya karɓa. Amma sai da ƙiri-ƙiri mutum shi kawai sai shaiɗan ya zo ya ruɗa shi, sai ya fusge shi, sai ya kai shi wani wuri na daban. To wannan ba zai maka aiki ba. Malai ce wa ila salati, da kuma zuwa ga sallah. Wannan wa'azin da zaka yi ga mutane su dinga sallah, saboda inda ana kula da sallah ana tsayar da ita, to insha Allah ta'ala da yanzu duk abubuwa da yawa wanda matasan nan suke na barna, to da yanzu sun daina. Har dabar ma da yanzu an daina yin ta. Shi yasa muke cewa hukumomi, gwamnatoci, jihohi, ƙasa, ai hukumomi na addini waɗanda za su kula da sallah ɗin. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakka. Waɗanda idan suka samu dama a doron ƙasa sun samu mulki, to sukan tsaye da sallah ne. Don haka sai an tabbatar da hukumar shari'a kuma an ba ta ƙarfi mai sosai yadda za ta zo a haɗa kan al'umma, yadda ake ta rarrabu wannan, saboda haka a daƙile rarrabuwar wannan zage-zagen da cin fuska da wulaƙanta manya, saboda haka duk a daina. Wannan hukumar shari'a tana da tasiri a tsaye da sallah kamar yadda ya kamata. Ana sallah mai kyau sai ku ga komai ya daidaita. Sannan a ba da zakka, masu arziki masu kuɗi a gaya musu fitar da kuɗaɗe, saboda haka su ba da dukiyarsu domin a bayar da ita ga zuwa ga marasa shi, ta yadda da duk wannan tsitsin da ake ta yi wayo wayo wayo, to wallahi da yanzu abin ya ragu sosai. In dai ana ba da zakka, za ku cire zakka ku bayar, to in Allah ya yarda ku za a magance talauci. Yanzu me yake damun mutane? Talauci. Kuma ba a rasa masu wadata ba, a rasa masu arziki ba. Saboda haka masu arziki ba sai an zo, ba sai hukuma ta zo, ba sai gwamnati ta kafa hukumar zakka sannan za ka yarda ka ɗauki zakka ka ce za ka bayar ba. Kuma a daina irin wannan zakkar da la yusmin wa la yughni min ju, 2,000, 3,000, 3,000, 5,000 kawai, dan dai kar a ce ba kai ba. Ka dunkule ka cure, ka ba wa mutane abin da za su je ya zama na cewar sun samu alheri mai tarin yawa. To saboda haka wal muhafazata alaiha, da kuma kiyaye ta ita wannan sallah, wa ila zakati wa da'iha, da kuma zakka da bayar da ita kamar yadda muka yi bayani, wa ila sawmi Ramadan, haka kuma zuwa ga azumin watan Ramadan, shi ma babban abu ne da ya kamata a yi kira zuwa gare shi, wa ila hajjil baiti man istata'a, da kuma zuwa ga aikin haji da kwanan nan aka kammala, Allah ya karɓa musu. Ga wanda yake da dama yake da iko, ka samu wadata, kar kana da kuɗi ya ce ni fa Allah bai kira ni ba, ya baka kuɗi? Allah bai kira ni ba, ya baka lafiya? Allah bai kira ni ba, to hanya lafiya lau gashi sun je sun dawo, ta yi tsada, amma kuma kana da kuɗin, ai Allah ne bai bani ikon tafiya ba. A malam, ba dai kan san kaje, cire kuɗin ka kawai ka biya, kuɗin ka fi so, kuɗin ya fi so ko. Wa ila birrul walidain, kuma sannan zuwa ga biyayya ga iyaye. Ya'ya, ku daina lalacewa, ku zamanto masu biyayya, ku mutunta iyayen ku, girmama su, in sun faɗa ku ji. Da yawa yanzu su ma ɓangaren iyayen yaran abin da yake faruwa shine a tsawatar da su ba sa ji, kawai saboda ɗan gidan wane ɗan gidan wane, ai su abin da suka ga dama suke yi.
To shi ma kawai sai ya zo ya kama gargar cikin gida. To yaro ba a haka, ka zamanto mai biyayya. Wasilatul arham, da kuma sadar da zumunci. Abu dangi, a dinga kiran waya, a dinga leka a ƙauye, a dinga gaggaisawa da su. Wannan muhimmin abu ne. Wa tarkul ma'asi kulliha, mala ya ce da barin sabo gaba ɗaya. Duk inda sabo yake, zina, auren jinsi, maɗugo, luwaɗi, shan giya, ƙarya, sata, yaudara, munafunci, waɗannan da a hana, a hana. Shi yasa muke cewa daƙile talaucin. Idan ba daƙile talauci ba, wallahi daɗa buɗe ƙofa ake yi. Kun gane? Ƙofa tana da buɗuwa, ane wa addini hawan kawara. Yanzu kun ga amana ta yi wahala, gaskiya tana yi wahala. Baka san fa da wanda za ka yi amana yanzu ba. In ka bashi, in ka ga bai ci ba, to bai samu ƙofa ba. Idan ka ga wani abu ya shigo hannunsa, duk haramcinsa, wallahi bai faɗo hannunsa ba. Kuma wahala ce, tunda abin da za a ce maka ana yagar tafasa a ci, a yi tafasa a ci, wadda da idan ta fito mutum a gona ma haushi yake ji. To yanzu shi Allah Allah yake mata fito a cikin gonar tasa. Kun ko ai an samu matsala ko? Don haka talauci, akwai talauci, akwai matsala, akwai wahala. Dole hukumomi sai kun tashi ku taimaki mutane, saboda an ƙyale din, to addinin kuma zai ci gaba da cutuwa. Wannan ba wai hujja bace, dan kai da kake yin barnar da kake yi saboda cewar ana cikin wahalar rayuwa, wannan baya nufin cewar kuma Allah ya baka dama. Wane da wane da wane su da suka kike su yi fa. Amma muna son a toshe kofofin kowace ƙofa. Bangaren shugabannin da kuke da laifukan ku, an gaya muku, ji tsoron Allah, kuna ji karɓa ji ne ba kwa yi ba. To haka kuma ko ta wani ina ne na ƙasa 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 kuma, saboda haka ku yunkura kowa ya gyara. In aka gyara, to insha Allah za mu zauna lafiya. To za mu kwana nan. Allah ya dace da mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, da mu da shugabannin namu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kare mu da karewarsa, ya biya mana bukatun mu duniya da lahira, ya tabbatar da mu akan daidai, ya kara mana ɗaukaka, ya ji gan magabatanmu, ya shirya da 'ya'yanmu da matasanmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.